Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri da ke wayar da kai akan larurori da suke damun al'umma. So a yau a nan wajen wani ya rubuta wata tambaya mai muhimmanci wacce muke so mu amsa ta insha Allah. Da izinin Allah za mu amsa wannan tambaya. Mai tambaya ya ce, "Salam, Allah ya ƙara malam lafiya, don Allah me ke kawo kumburin marena? Shin ko basir na kawo kumburin marena?" To alhamdulillah. So mai tambaya yana tambaya akan kumburin marena, yana son ya samu tabbacin wai basir na kawo kumburin marena. So na san ku masu sauraro, ku da kanku za ku iya amsa masa wannan tambaya, amma duk abin da kaga mutum ya yi tambaya bai san shi ba ne. So alal haƙiƙa basir bai kawo kumburin marena. Abubuwan da ke kawo kumburin marena, akwai cuta ta sanyi ko kuma jan sanyi da ake kira UTI, urinary tract infection, wanda yake a ciki kamar akwai gonorrhea ko syphilis da sauran larura da jan sanyi. Idan na ce sanyi, abin da nake nufi na ɗauke shi ne a al'adance, amma infection wanda kowa ya fi sani, waɗanda ake samun shi a public toilet. Idan mai wannan ciwon ya zo ya yi sunkuyo a bayan gida, kai ma ka zo ka yi, domin strong bacteria ne mai naci, to za ka ɗauke shi. Haka in ka ɗauke shi za ka iya raba wa iyalanka, in kana da mata ne dukkaninsu za su iya samu, har ma 'ya'yanka. So don haka wannan a kula da kyau, yana da alamun jin zafi da ƙaiƙayin marena kafin ya kai ga kumburin, in ka sosa ka ga kumburi. Wanda yake akwai wanda idan masu wasa da gabansu irin su istimna'i, su ma in sun yawanta yi yana kawo kumburin marena da kuma ƙanƙancewar mazakunta. Wannan shine kaɗai, basir baya kawowa, sai dai basir yakan sanya ƙanƙancewan gaba. Da fatan mai tambaya ya samu amsarsa. A kwana biyu duk da kun ji mu shiru, sai ku ne mana uzuri. Ga masu buƙatar magunguna, duk inda kuke a faɗin duniya a shirye muke, za mu iya aika muku magunguna. Sannan ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun.